Alu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tabbas dai ambaliyar ruwa ta rusa gidaje a ƙasar ta Najeriya akalla sama da 32,000 da kuma asaran gonaki tare kuma da asarar rayuka da kuma asaran dabbobi. Haka kuma zalika dai sai dai ƙara jin irin yadda a can ma ƙasar ta Nijar ambaliyar ruwan da ta ruguza gidaje da dama tare da asarar rayuka da kuma asarar ɗumbin dukiyoyi, musamman ma dai amfanin gonaki da kuma tarin dabbobi da ambaliyar ruwan bana ta tafi da su. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin, da kuma irin yadda ambaliyar ruwa ta yi abubuwa a arewacin ƙasar ta Najeriya, musamman ma dai a jihar Zamfara, inda ta kashe mutane da dama da kuma rusa gidaje, da kuma jihar Sokoto da kuma jihar Kebbi, sai kuma jihar Jigawa da jihar Bauchi da kuma jihar Kano Dabo. Duk a nan dai arewacin ƙasar ta Najeriya an samu ambaliyar ruwa a wasu ƙauyuka da dama, wanda dai har da cikin birnin jihar Kano Dabo a wasu yankuna da dama. Sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Shin masu sauraro, ku ya yanayin ambaliyar ruwan bana ke gudana a yankunan ku? Za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin irin yadda ambaliyar ruwa na bana ke gudana a yankunan ku, da kuma irin shawarwarin da kuke tunanin ya dace da ku baiwa al'umma. Za ku iya bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto. Amma ma sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin da kuma yadda ambaliyar ruwan bana ke wakana a sassan ƙasar ta Najeriya da kuma Nijar, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ambaliyar ruwa ta cinye gidaje da gonaki da dama a arewacin ƙasar ta Najeriya, inda dai dubbannin al'umma dai suka shiga wani hali sakamakon irin yadda ambaliyar ruwan bana ta zo da wani sabon salo bayan ruguza gidaje, hatta dabbobi ma tattarawa take da tafi da su. Ga kuma irin yadda aka fara samun asarar rayuka a wasu ƙauyuka da ke arewacin ƙasar ta Najeriya. Mun dai a halin da ake ciki dai a nan dai jihar ta Sokoto, ambaliyar ruwa dai ya yi sanadiyar rasa rayukan mutane akalla sama da mutum da dama, tare kuma da rusa gidaje da dama da kuma asaran tarin ɗumbin dukiyoyi da kuma asaran amfanin gonakai, inda mutanen yankuna da dama dai suke ci gaba da ƙorafe-ƙorafe irin yadda ambaliyar ruwa ya musu barna. Wanda dai a halin da ake ciki dai a iya arewacin ƙasar ta Najeriya, inda ambaliyar ruwa dai ta ruguje gidaje akalla sama da gidaje 32,000 a Najeriya. Hukumar bada agajin gaggawa ta Najeriya NEMA ta ce ambaliyar ruwa ta shafi mutane akalla sama da mutum 227,494, inda ta lalata kuma gidaje 32,837 a jihohi 27 da ke faɗin ƙasar ta Najeriya. Haka kuma sanarwar ta NEMA ta fitar ta ce ambaliyar ta lalata gada kimanin 16,488 na gonaki da tuni sun fara fitar da amfanin gonakinsu. Wannan na cikin wata sanarwa da kakakin hukumar Ezekiel Manzo ya fitar a ranar Alhamis a birnin tarayyar ƙasar Abuja. Kamar yadda sanarwar ta ambaci babban daraktan hukumar Zubairu Umar na cewa hukumar za ta ci gaba da sanya idanu da kuma wayar da kan al'umma kan matsalolin toshe magudanar ruwa da kuma hanyoyin wucewarsa. Inda dai wasu dai suka fara danganta irin matsalolin ambaliyar ruwa, musamman ma waɗanda suke faruwa a cikin gari ba a ƙauyuka ba, akan cewa tabbas hakan tana da nasaba da irin yadda mutane suke gidaje ba sa fitar da kwalbati na magudanar ruwa, musamman ma irin jihohin irin su Borno da kuma jihar Kano da dai jihar Bauchi da kuma wasu jihohi dai da jihar Jigawa. Irin yadda sai ga an shimfiɗa tarin gidaje da kuma tituna, amma kuma sai ga ba yi wa ruwa hanya ba, wanda hakan ne dai idan ya sa lokacin damuna idan aka tafka ruwan sama, ruwan sai gagara samun hanya, wanda daga bisani kuma sai ya koma yana ruguza wasu gidajen al'umma. Wanda hakan dai hukumar ba da agajin gaggawa ta NEMA ta ƙasar ta Najeriya ta ce ya zama musu dole su fito su ci gaba da ƙara kan wayar da al'umma da kuma ƙara kira ga gwamnatin ƙasar ta Najeriya da a ci gaba da gudanar da magudanan ruwa domin kaucewa ambaliyar ruwa. Umar ya shawarar hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihohi da shugabannin al'umma da su shirya ɗaukar mataki kan samun yawaitar ambaliyar ruwa a nan gaba. Sannan kuma ya ce kada manoma su damu bisa kamfan rashin ruwa zai zo ƙarshe kamar yadda hasashen NIMET ya bayyana. Duk da irin ambaliyar ruwan da ake fama da shi a arewacin ƙasar ta Najeriya, Ko wasu yankuna kuma da dama waɗanda su kuma har yanzu dai ba a fara, har yanzu dai ruwa ya ɗauke a wannan yankuna. Amma tabbas dai ambaliyar ruwa a arewacin ƙasar ta Najeriya yana ci gaba da ƙara cewa al'umma tuwa ƙwarya, inda dubbannin al'umma da dama ne dai suka yi hijira suka bar muhallansu suka dawo cikin birni. Wasu kuma daga cikin birnin su kuma suke ta ƙorafe-ƙorafe irin yadda a nan su ma dai irin yadda ambaliyar ruwan ke addaban mutane. Kaga an yi ruwan sama, ruwan sama ya taru babu hanyar wucewa, musamman ma dai irin yadda ambaliyar ruwa take ci gaba da mamayar garin Bulangu da ke Kafin Hausa a jihar Jigawa. Ha kuma zalika dai a nan ma ƙasar Gamawa da kuma zababben ciyaman a nan kuma ƙasar ta Gamawa, inda a nan ma dai ambaliyar ruwa ke ci gaba da ƙara taruwa da kuma ci gaba da ƙara jefa dubbannin al'umma a cikin fargaba da kuma cikin tashin hankali. Sannan dai a cikin jihar ta Jigawa da kuma jihar Borno, haka zalika a nan ma jihar Kano Dabo, damunar bana za ta iya ambaliyar ruwa sosai a Kano, kuma kula da yanayi ta gargaɗi mazauna Kano akan cewa tabbas su mai da hankali kuma kazalika su gyara magudanar ruwansu saboda irin abubuwan da ambaliyar ruwan bana ta zo da shi. Domin fa tabbas yanzu dai a halin da ake ciki a ƙasar ta Najeriya, mutane da dama ne dai suka rasa a rayukansu sakamakon irin yadda ambaliyar ruwan bana ta zo. Kazalika dai a can ƙasar ta Nijar, inda a nan ma dai ambaliyar ruwa ba ƙaramin ta'asa ta yi wa al'umma ba, da kuma yadda al'umma da dama dai suka rasa amfanin gonakin nasu da suka shuka, da kuma aka samu asarar rayuka da kuma rugujewan gidaje da dama a nan jihar, a nan ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Kazalika dai in kuma ƙara komowa jihar ta Zamfara, inda a nan ma dai ambaliyar ruwa haƙiƙa ba ƙaramin kashe mutane da kuma ruguza gidajen al'umma yayi ba. Hakika ambaliyar ruwa ta zamo annoba a jihar Zamfara sakamakon asarar rayuka da ake yi da dukiya waɗanda ba za su misaltu ba, da kuma irin yadda ruwa kogi ke tumbatsa, kwale-kwale yake ci gaba da kifewa a ciki, da kuma asarar rayuka da dama da ake fama da shi a cikin ruwa. Abubuwa da yawa suna daga cikin dalilan da suka haddasa ambaliyar ruwa a gidaje da kuma unguwanni da garuruwa. Wasu daga cikin waɗannan dalilai sun kasance sakaci ne na gwamnatin jiha da ƙananan hukumomi, wasu kuma na al'ummar yankuna ne da kuma al'ummar unguwanni a matsayin al'umma na mutane na jiha, sai kuma waɗanda canjin yanayi ya kawo wa. Duk da dai an san cewa tabbas akwai mutum da duk zaka samu ya iya bakin ƙoƙarinsa domin kaucewa ambaliyar ruwa, amma idan yanayi ya zo dole babu yadda za a yi, dole sai dai a haƙura. Amma yawancin ambaliyar ruwa zaka ji al'umma suna ganin cewa kamar sakacin gwamnati ne da kuma ƙananan hukumomi, su kuma gwamnatin suna ganin kamar akwai sakacin al'umma, domin akwai unguwanni da dama da al'umma suke iya dandazo su yi taro domin gudanar da fitar da magudanan ruwa da kuma gyara magudanan ruwan nasu, ba lallai gwamnati ta zo ta gyara musu ba. Duk da gwamnati ta yi sakaci wajen gyara magudanan ruwa da gina waɗansu, akwai buƙatar kawo hanyar da al'umma za su ringa juya wasu abubuwa da ake amfani da su yau da kullum zuwa wani abu daban. Yawancin abin da mutane suke fi amfani da shi wajen zuba kayan amfani yau da kullum na cefane a gidajenmu leda ce, ita kuma leda ba ta cikin nau'ikan abubuwan da suke da saurin narkewa a cikin wata ƙasa, wanda hakan da yawa suna ganin cewa tabbas leda ma su ma dai suna yawan kawo ambaliyar ruwa da kuma yawan toshe-toshen magudanar ruwa. Shin ku masu sauraro, ya ambaliyar ruwan bana take gudana a yankunan ku? Sai dai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment da kuma irin yadda ambaliyar ruwa ke gudana a yankunan ku.